بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال وحدثني عن مالك. قد قرأنا هذا الحديث بالأمس، فلم يبق إلا أن نشرح بعض الكلمات فيه. اللهم يقول في الليل، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tashi a cikin dare kafin yayi sallah, ga abubuwan da yake faɗa, wa'insu kalmomi ne masu haske, masu haskaka imani, masu kara tauhidi da imani. Manzon Allah da yake fiyayyen halitta kenan, kuma liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara afala uridu an akuna abdan shakura. To ga abubuwan da yake faɗa, saboda mutum ya tawazu'anci game da Allah madaukakin sarki, ka nuna kai ba komai ba ne, Allah shine ya isa, shi ke da abin bayarwa, shi ake nema gare shi, kowane ne kai, abin da ake buƙata kenan. To sai mu bi kalmomin da ya faɗa ko. Qala Allahumma lakal hamdu, laka alhamdu, laka اللام ماذا تفيد هنا؟ اللام لماذا هنا؟ لا با اللهم با لك، لك الحمد، godiya ta tabbata a gare ka. Allam tufidul milkiya aw al ikhtisas. أه؟ لك الحمد، اللام ما تكون للملكية أو للاختصاص. Allah shi kaɗai ya cancanci a gode masa. Saboda me? Saboda duk abin da ka waye gari kana kallo haka mutu, halitta waye halicce su? Shi ya halicce rana da wata da ruwa da iska da sama da kasa da duk abin da gani Allah ya halicce su, kuma ya ba su abin da suke buƙata na rayuwa. To wanda ake gode ma shine wanda ya yi maka daga gare shi, daga kanshi, shi ne zaka gode maka. Yana hawa kan mulki ya zama chairman ko gwamna ko mai, ya ɗebi dukiyarsa a gida ko ya gadon shi na gidansu ya kawo, ko dukiyar da ya mallaka yana taimakawa. Amma dukiyarka ta kasa da hawa ya yi don ya ma aiki, maimakon ya baka kaza ya kula da kaza, ya zai ba da babur ɗaya, keken ɗinki ɗaya, a yi ta godiya, a yi ta godiya, ana sawa cikin talaka. Ba ran da za mu ta zama wa mutane fa, ba ran da za mu ta, sai sa dole a zawar cikin jahilci ɗin nan. Wa ya taba hawa mulki ya ɗebi dukiyarsa ya ce gashi a ba talaka ko zakka ko taimako? Da kai da shi duka a cikin wannan ajihun kuke ce, in ya fi kowa kuɗi a duniyan nan, wannan ajihun guda ɗaya da kai da shi kuke ce a ciki. To wa ya fi ƙarfi a wajen ɗebo dukiyar? Ya fi ka ƙarfi, shi zai fi ka samu. Tuntuni mun faɗa cewa ko abu ko almajirinka ne, ko abokinka ne, ko ɗan uwanka ne, ko wani mai mulki ne, ko wane ne, in ka cancanci ya baka ₦1000, sai ka ₦500 ko 300 ya baka, ya bayar ko bai bayar ba? Amma kaskantar da kai yayi, ya yi ma kaskanci. Farashinka kenan a wajen shi, farashinka kenan a wajen shi. Me yasa da ba wajen ka je ba, wajen mai tsubbu ya je ko matsafi, me zai bayar? Ashe ba farashin kuɗai ba ne ba. An fahimta? To wanda Allah shi ne ya cancanci alhamdulillahi rabbil alamina. Allah tufidul ikhtisas wal mulkiya. Allahumma lakal hamdu, kai ka cancanci kai kadai a gode maka, a yabe ka, a gode maka. Saboda me? Saboda kai anta nuru samawati wal ardi, Kai ne nuru samawati wal ardi. Allahu nuru samawati wal ardi, ay munawwiru samawati wal ardi. Kai ne ke haskaka sama da kasa, sammai da kasa, kai ke haskaka su. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haske guda biyu, Alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya kauce musu yana cikin duhu kenan har ya hadu da Allah. Allah ya sa kasansu, garinsu, ba kasan Turai ba, Allah ya sa duk ƙasashen su haske ne na wutar lantarki na rana da komai, wallahi cikin duhu suke. Tun daga ran da aka ce ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, wallahi duk wanda ya kauce ma hanyar manzon Allah ya gama yawo kenan, ya tafi kenan har abada. Ko cikin ko menene, ko kai da iyalanka a cikin gida, abin da ake so kenan. In akwai wanda ya isa ya nuna fushi da nuna isa da tsawa da menene, manzon Allah ya shige wannan. Amma yake mu'amala da iyalansa, inda zai ba da haƙuri ya ba da haƙuri, inda zai bayani ya bayani, inda zai fushi ya fushi. To ina ake fushi? In aka ga tayi sun yi sakaci wajen ibada, wajen addini. Yanzu kuwa fa in ka ɓata ranka, an ɓata maka kenan. Yasa ba za ka taɓa samun lafiya ba har abada, sai ka shekara 100 kana wannan wahala, sannan daga baya ka zo ka ga ai ashe ga hanya ma ni na ja maka kaina wa'annan duka baki. Masu kumfan baki da masu tsawa da masu surutu da masu nuna isa, wallahi duk an yi an gaji ko ba gaji ba? Eh? Yaya wannan ɓangaren ba sa magana? Za a gaji ko ba za a gaji ba? Za a gaji. Karamin misali ake buga ma mutum. Yar wasu ce ka je ka ɗauko ta aiko, shi ne bata isa ba. Ita ta haifar maka ya da ta girma, kafin ta gama makaranta kana tara asusu da za ka aurar da ita. Asusu da kake tara ɗin mana kafin lokacin auren ta kai akwai kuɗi da yawa. Ina mana akwai kuɗi da yawa, kai me? Ai hidima da yawa. Me yayi hidima ɗin? A sai mata kaza, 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 a sai mata kaza. Sa'an nan sai ka gama, sai ka kuma Allah ya jarrabe ka, wani shi ma zai zo ya aure ta ya tafi. To shine sai ka kasa barci ko? Yaya kake dariya? Ba haka ba ne ba? Eh? Haka ne? Haka ne? Ya nuna ma ƴarsa gata, a kai su Turai su je ta yi karatu, a kawo su duk makaranta masu tsada. In ta girma gida za ka barta? Sai ka ne kana Allah Allah ta samu mutumin kirki ya aure ta. Kai ma ka zama mutumin kirki akan matarka ka gani. Ba haka ba ne ba? Girgiza kai ne ko haka ne da gaskiya? In aka ce ai gyara, in ce to ai sai an gyara tun daga sama su shugaban kasa. Wannan siyasar da ke duniyan nan, duk wanda ka sani a cikin duniyan nan yau rayuwar ta fi ƙarfin shi. Allah ko ina yake a duniya, saboda an ɗebo, kowa ya ɗebo ma kansa abin da ya fi ƙarfin shi, kuma ba mafita. La malja wa la manja minka illa ilaika. Ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Tunda aka ce qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Duk wanda yake ɗan adam ko aljani, wallahi in ba manzo Allah ya bi ba ya shiga wahala. Har ya gama rayuwarsa wallahi cikin wahala yake, cikin duhu yake. Anta nuru samawati wal ardi, ay munawwiruhuma, walakal hamdu, kuma godiya ta tabbata a gare ka, kai ka cancanci, kai kadai ka cancanci a gode maka, saboda kai ke da abin bayarwa, kai kai. Anta qayyamus samawati wal ardi, ko ka ce qayyamus samawati wal ard, ko ka ce qayyumus samawati wal ard, ko ka ce qayyimus samawati wal ard. Ala thalathi lugatin. Kai ne kake tafiyar da al'amarin sammai da kasa baki ɗaya, kai ke sarrafa su, kake juya su. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, lahu ma fis samawati wa ma fil ard.
Duk iya kallon ka zaka kalli sama, rana ta fito ta haskaka duniya baki ɗaya. An taba jin rana ta yi wani abu an ja neman mata spare part? An taba sanin wanda ya aka gyara daidai da kwan fitila ɗin nan, fluorescent light da kwan fitila, duk wanda ya kera wannan abin an san sunan shi, an san tarihi. Shekara nawa zai yi? Kwana 3, wata 2 ya mutu, an canza. Wannan ya fashe, wannan an canza, an canza. Wannan haske da ke sama shekara nawa yake yana haskawa? Yana da spare parts? Ana kai shi wajen makaniki? Ana kai shi wajen gyara? Ba a kai rana, ba a kai ta wajen gyara ko? Haka take tana haskaka maka, ta haskaka ma kowa. Haka iska, haka ruwa. Bukatunka Allah ya ɗauki. Shine qayyumus samawati wal ard. Yana caccanzawa, a yi ruwa yau, a yi iska, a canza ruwan ya ce kaza, a canza ruwan ya je kaza. Sai aka ce to, in aka ce rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, to kuma aka ce kulle yawmin huwa fi sha'an. To ina mana huwa kulle yawmin huwa fi sha'an, kuma wa qad jaffa al qalam? Me Allah ke yi kenan? Sai malamai suka ce umurun yubdiha wa la yubdiha. Umurun yubdiha wa la yubdiha. Ma huwa al-farq bayna yubdiha wa la yubdiha wa la yubdiha? Yubdiha, ma ma'ana yubdiha? Lokacin da Allah halicci sama da ƙasa da duk abin da yake ya halicce su, sai ya sa mu komai lokacinsa da zai bayyana, lokacinsa da zai fito. In lokacin abu bai kai ba, ba yadda za a yi ya fito. Kamar yadda ka sani lokacin ka ya kai aka haife ka, aka haife ni, aka haife shi. Haka duk abin da ka sani duniyan nan lokacin shi kai za a haife shi. In lokacin ya kai ko ba shi ake nema ba, an je ana neman wani abu, shi kaga an gado da shi. Sai a ce ai shi kenan ya girshi su, sai ga an samo shi. Ba shi aka je nema ba, shi kuma lokacin shi, rannan lokacin shi da Allah ya sa za a haife shi, rannan ya kai, rannan kuma sai ya haihu, shine an gano shi. Ya ce an gano kaza, an gano kaza, an gano kaza. To wa'annan al'amura da Allah halicce su ya gama, su ne lokacin bayyana kaza ya kai, sai Allah ya bayyanar da shi. Lokacin bayyana kaza ya kai, Allah ya bayyanar da shi. Lokacin kaza ya kai, Allah ya kaza, Allah ya canza kaza. Shine ayyukan da kullu yawmin huwa fi sha'anin, shine abubuwan da ake yi kenan. Wannan ya rayu, lokacin mutuwarsa ya kai, za a ɗauke shi. Wannan yau zai zo duniya, wannan zai kaza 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 kaza. Banda Allah waye ya isa yayi wannan aiki? Walakal anta rabbus samawati wal ardi wa man fihinna. Anta rabbus samawati wal ardi, kai ne ar-rabbu, al-khaliq, al-malik, ar-raziq, al-muhyi, al-mumit, al-murabbi, huwa ar-rabb. Anta rabbus samawati wal ardi, kai ne ubangijin sammai da ƙasa, wa man fihinna, da duk abin da ke ciki, kai ka halicce su, kai kake azurta su, kai zaka ba su, kai zaka kula da rayuwarsu. Banda Allah ba wanda ya isa yi wannan. Rabbus samawati wal ard. Duk inda ka kai da ƙarfin mulki da ilimi da wadata, kasarka kaɗai tafi ƙarfinka kai kaɗai ka tafiyar da ita. Sai wannan ya sa hannu, malamai su shiga, makarin jami'o'i su shiga, masu kirkire-kirkire su shigo, masu kaza kaza, kai iya mulkinka ka tafi, wani abin ma baka san ina ya fito ba, ya aka yi da shi ba. Wannan kuma ya zo, wannan kuma ya zo. To Allah madaukakin sarki shine ke sarrafa al'amarin bayinsa baki ɗaya. Shi yasa ka ce Rabbu al-Malik, Allah shi ke mallakan duk abin da ke sama da kasa da abin da ke ciki. Tun da shi ke mallakan su, abin da ke sama da ƙasa ya ƙunshi mai ɗan adam, aljani da duk abin da ka sani, ɗan adam da aljani da duk abin da ka sani da dabbobi suna buƙatar mai su rayu, abinci. Waye ke ba su abinci? Kano kaɗai in aka waye gari da safe zuwa da ruwa kofi nawa aka sha? Shiga kowane gida da safe zuwa da dare, tuwo da aka ci guda nawa ne? Abincin da aka ci guda nawa ne? Ruwa da aka sha guda nawa ne? Kuma jiya haka aka yi, shekaran jiya haka aka yi, gobe ma haka za a yi, haka an kama kenan har wannan rayuwarsa ta ga yau arzikin shi ya kare, ba zai ci tuwo ba, yau ƙarshen tuwon da ya ci ya kare kenan fa, za shi lahira. Banda Allah waye ke azurta bayinsa? Shine anta rabbus samawati wal ardi wa man fihinna, ay khaliquhum wa malikuhum wa raziquhum.
Wa mudabbiru shu'unihim. Anta al-haqq, anta allazi la yajuzu alayhi al-kadhib, an mustahil, yastahilu Allah al-kadhib. Anta al-haqq, kai ne gaskiya. Al-haqq huwa ash-shay'u ath-thabit alladhi la yataza'za. Kai ne tabbas, kai ne gaskiya. Wa qawluka al-haqq, fadarka gaskiya ce. Saboda me? Ka faɗa, faɗa da cikawa saiwa, faɗa da cikawa saiwa. Yaya? Sai Allah, sai Allah. Wa qawluka alhaq, me yasa? Saboda abin da Allah ya faɗa ya zama gaskiya, tabbataccen abu. Saboda me? Saboda duk abin da zaka faɗa kana da matsaloli gaba tsakaninka da wannan abin da ya faɗa kake faɗa. Kawo misali ko ɗaya, ka faɗi magana, zan yi muku kaza, ba shi kenan ba, ba ka faɗa ba, ko da gaskiya kake a cikin zuciyarka, zan yi muku kaza lokaci kaza, kana mallakan kanka za ka kai wannan lokacin? In ka kai wannan lokacin, kana mallakan waɗanda za ka yi ma za su kai? Da kai da su duk kun kai wannan lokacin, kana da tabbas ba za a canza ra'ayinka ba? Ba a canza ra'ayinka ba, ka kai sun kai, kana da tabbas wannan abin zai samu? Kai za ka samar da shi? Kana da tabbas? Duk waɗannan baka da tabbas a ciki. Shi yasa ba za ka ce komai ba sai ka ce insha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika illa an yasha Allah. Saboda gadan gobe ba hannunka yake ba. Kai kanka baka mallakar zaka kai gobe. In ka kai gobe kana mallakar zaka kai gobe, kana da mulkin. In kana da mulkin kana mallakan, kana da lafiya. In wa'annan duk sun samu, wa'anda za ka yi ɗin, kana da ikon ka sa su kai goben? Kana mallakan ka tafiyar da, ka zartar da abin da ka faɗa, ba za a canza ra'ayi ba. Kana da ikon abin da kake so ɗin nan ya faru. Allah shi kaɗai ya kaɗaita da wannan iko baki, shi kaɗai. Wa wa'aduka alhaqqu, alkawarinka gaskiya ne, tabbatacce ne, ba sabawa. Saboda me? Kana da iko ka faɗa ka cika, ba abin da zai zo ya hana ka cikawa. Amma duk wani mahaluki in ya faɗa, in Allah ya ga dama, in Allah bai ga dama ba, kana dai faɗa ne kawai, sai in Allah ya ga dama. Alaysa kazalik? Wa liqa'uka haqqun, haɗuwa da kai tabbas ne, ba makawa. Liqa'uka, haɗuwa da Allah madaukakin sarki, yaushe kenan? Ranar lahira. Haqqun, ashe za a rabu da wannan rayuwa a koma lahira. To liqa'uka, haɗuwa da kai, ma'ana haɗuwa da kai wa'insu ɓangare, ko kuwa duk wani makhluki sai ya je ya hadu da Allah. Eh, kowa duk iliminsa, duk kirkire-kirkirensa, duk karfinsa. To ranar da za ka je ka hadu da Allah, da nukiliya za a tafi? Da mulki za a je? Liqa'uka haqqun, haɗuwa da kai gaskiya tabbas, ba makawa. Duk wani makhluki sai ya je ya hadu da Allah, duk mulkin da yake yi, duk isansa, duk ikonsa, ko menene da shi. Rana ɗaya Allah zai hada baki ɗaya. Kana duniya Allah ya baka mallaka hularka, motarka, gidanka, matarka, ita ma kowa Allah ya bashi mallaka. Allah ya mallaka ma gwargwadon abin da ya mallaka maka, saboda ka tafiyar da rayuwanka kafin ranar da za a zo a janye wannan mulkin, baka mallakan komai, ba mai mallakan komai. Sai a ce limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, ba usba asba mai ko numfashi ba wanda zai yi. Sai Allah ce lillahi alwahid alqahhar. Al-yawma tujza kullu nafsin la tujza kullu nafsin, sai ce la zulma al-yawm, la zulma al-yawm, babu zalunci. Ashe kada ka yi zalunci ko kaɗan a cikin rayuwarka, wallahi ba za ka. Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati. Eh, wa liqa'uka haqqun, wal jannatu haqqun, wan naru haqqun. Makoman bayi kenan ranar lahira, aljanna Ja'alana Allahu min ahliha wan nar a'azana Allahu min ahli minha. Makoman bayi kenan, ko aljanna ko wuta. A duniya kana da ikon ka zaban makanka abin da kake so, yi sallah in ka ga dama ka ce zan yi, in ka ga dama ka ce ba zan yi ba, yi kaza ka ce, in ka ga dama ka ce za ka yi, in ka ga dama ka kaza, kana da mulkin ka, abin da ka ga dama za ka yi. Amma ran da aka zo aka janye wannan ruhi, shi kenan, kuma ka zama ɗan kallo kenan fa. Yana da iko ne? Yana kwance yana kallo, kuna mishi wanka, ku je ku yi mishi sallah, in kafirai ne a ɗauke shi a ji a jefar da shi, ba shi da amfanin komai. A duniya ma ba, ranar lahira ne yake da abin da zai fada. Aikinka shi kenan zai tura ka ko aljanna ko wuta, ba ka da zabi, ka riga ka yi zabinka a duniya. Ba ka da ikon da za ka ce na yadda ko ba yadda ba, iko a'a. Tafiya al'amuran suke, saboda an gama lissafi a duniya. Tun da aka haife ka, tun da ka balaga, mala'iku biyu ke aiki kanka. Da yamma wannan su zo su tafi, da gobe wannan su zo, duk ayyukan da kake suna rubutawa. Saboda in an zo ranar lahira, shi kenan. A duniya ma Allah ya baka iko, kana da tasarrufi da hannunka, in ka ce ya ɗauko halan ya ɗauko, in ka ce ya ɗauko haramun ya ɗauko, ya daka ya daka, ya yanka ya yanka, kafarka kana, Allah ya baka iko akan kafarka, tana ma biyayya, je wajen ka za ta je, je masallaci ta je. Da an waye gari ranar lahira sai Allah ya cire wannan iko, baka da ikon su kuma. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum wa tashhadu alaihim arjuluhum. Allah ya janye wannan iko, mulkin baka da shi akan su kuma. To ya ba ku kuke yi ba a duniya, an ba mu, an hore mu yi ma biyayya. In ka ce za ka tashi ba shi ka yi sa kickstarter ba, sai ka yi bai. Sai ka tashi, in za ka zauna sai ka ɗaga kafa ka kan birki, sai ka zauna. In za ka duk abin da za ka yi, Allah ya hore maka su yi ma biyayya waɗannan gabobi. Ranar lahira sai Allah ya janye, ma'ana Allah na nuna ma wani abu da ke nuna akwai mulki ranar lahira, Allah ya janye, baka da shi, ba kowane ne kai. Da hannayen da kafafun da komai ba za su yi ma biyayya ba kuma. Abin da ka sa suka yi duniya shi za su je su faɗa. Ai ya ce mu je kaza, yana kallon hanyar masallaci ya ce mu je kaza, yana kallon halal ya ce mu yi kaza, yana kaza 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 ya ce mu yi kaza. Kuma ba ka da abin da za ka ce su suka yi, su ka aika suka je suka yi, to kuma suka yi ma shaida ka yi, to da wa za ka yi jayayya? Wa liqa'uka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun. Ma'ana akwai aljanna da wuta an halicce su da tun yanzu suna nan, kowa zai je ne ya tarar da su. Wasa'atu haqqun. Ma ma'ana wasa'atu haqqun? Mawdi'ul liqa, inda za a haɗu, liqa'uka haqqun, aljannatu haqqun, annaru haqqun. Ina za a yi sa'a? Ma ma'ana sa'a? Kiyama kenan, tashin alkiyama kenan. Unguwanku za a yi, Kano za a yi, Najeriya za a yi, kasan Gambia za a yi, kasan Amerika za a yi, Ingila, a'a. A sa'a lokaci ya kai duk wani abin da Allah halicce shi, ɗan adam da aljani har dabbobi, za a zo a hadu waje ɗaya, kowa kuma yana jiran mai Allah zai yi da shi. Bayan Allah ma na ƙwarai, annaba da manzannai, ku je ku cece mu, ai yau Allah ya yi fushin da bai taba yi ba, ni ma ta kaina nake, ni Ibrahimu wallahi ta kaina nake, na yi karya sau ɗaya. Annabi Musa, kai ne Musan bani Isra'ila, kai ne kai gwagwarmaya da darajarka wajen Allah tana da yawa. Ya ce na danki ba kibiti guda ɗaya ya mutu, laifi na wannan in je gaban Allah kuma in je gani mai laifi boyewa yake ko shiga zuwa yake ya nuna kanshi, ni ma ta kaina nake yi yau. Wane kaifa a yau ba gwaninta, ni ma ta kaina nake. A lokacin ko Annabi Musa ko Annabi Ibrahim ko annabi wane ko ba wanda ke tunanin ɗansa fa ko matarsa fa. A ya ce ni ma yau ta kaina nake, in na samu na tsira na kwaci kaina yau, alhamdulillah, buƙata ta ta biya, kowa ya je ya kwaci kansa. A lokacin da yake cewa ta kaina nake fa, baya da mata, baya da 'ya'ya, ba duniya ba shi da mata da 'ya'ya, ya ce wallahi yau ta kaina nake.
Nana Aisha ta ce, ya manzo Allah, ranar lahira ko za ku tuna da iyalanku? Manzo Allah ce, wajeje dai akwai wuri dai wajeje kaza kaza, ba wanda kowa ta kan shi yake. Kin ga lokacin da za a yi kaza, kin ga lokacin da za a yi kaza, kowa ta kan shi yake. Haka kowa zai fito ya tsaya tsirara gaban Allah. Ta ce maza da mata, ya ce eh, ya ce kai tun mata. Yanzu za a tsaya, ya ce waye san me yake kusa da shi, bishiya ce ko dutse ko menene? Eh, waye ba she kana cikin hayyacin ka zaka san mutum ke kusa da kai ba, ka fita cikin hayyacin ka, kai kana ina ruwanka da namiji ke kusa da ke ko mace ke kusa da ke? Manzon Allah kenan aka ce za ku tuna da iyalanku kuwa? Yace amma kin ga lokacin da za a bai da takarda ko za a yi mizani, za a yi awo, mahaifiyarka ita ce ta fiye da daraja a kanka a duniya fiye da kowa. Ce kaiwa ne gashi ayyamin awo sora gram ɗaya, sora waya ɗaya. Ce mama hajiya na baki ni ya zo lissafi ya karye min akan shi ba. Da ya je mamarsa, mama ke ce uwata a duniya, ke ka haife ni, gashi ayyamin lissafi ayyamin awo sora waya ɗaya in tsallaka ja a taimaka min, na cire na baka ni ya karye min lissafi ya karye min, ina zan je, wa zai bani? Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah. Kada ka yaudaru da kowa, duk wanda ya zo ya yaudare ka, kar ka yaudaru. Ka ce manzon Allah kadai Allah ya aiko maka, shi kuma zai tambaye ka. To yaya za a yi shekara ka shekaru ana yi kuwa? Ka yi ƙoƙari hajiya ka gyaggyara mata abubuwa, tana da haƙƙi mai girma a kanka. Tun kafin ta haife ka aka bata mata akida, aka yaudare ta, tana yi tana yi shikenan. To yanzu kai ka zo kaga ga inda hanya take, sai ka je ka yi kyauta, hajiya ga shi kyauta, ai hajiya ga wannan ga shi nan, ga wata falalan hajiya, a rinka yin waɗannan. Sai ka kawo addu'o'in zikirin. Kada ka ce Hisnul Muslim ko ka ce kaza kaza kaza, a'a, ga wata addu'a tana da falala daga manzon Allah take. Sai tana yi yau da gobe, sai ga zuciyar tana kara samun imani. Sai an yi tafiya da suke ce to hajiya wannan zaki riƙe su, wa'ancan duk ki rubu da su. Za ta karɓa ko ba za ta karɓa ba? Irin alkhairi, akwai lokacin da mutum ba zai karɓi abinka ba sai ka yi mishi alkhairi. Ka kawo kaza, ka kawo kana da'awa, kana da'awa da rowa. Sai da'awa da dawa ko da'awa da dawa suke tafiya ko? Eh, in ba haka ba zai tafi ba. Wallahi tallahi haka ku anfusakum wa ahlikum nara. Matarka dama ai kafi karfinta, tare kuke, zaka yi fitowa fili ke, amma hajiya fa ya za ka yi da ita? Kuma ku anfusakum wa ahlikum nara. Akwai wacce ka fi so ka fi tafi daraja akan ka sama da hajiya? To kuma kafin ta haife ka ai nesa cikin abubuwan da ba daidai ba ne, ba su da ma'ana ma ranar lahira an ji ba za a bukaci ma a gansu ba, kuma shi ake yi kullum. Ya za ka yi kai kuma ka zo ka ga inda gaskiya take, to kaga aiki ya same ka kenan. Sai ka kara kyautata ma hajiya in kana yi kaɗan ka yawaita, za ka samu matsayi a zuciyarta, za ka samu ƙarfi, za ka samu matsayi a zuciyarta. Kana kyautata mata, kana shigowa, ai hajiya ga wani ba ga da hujja fa wajen Allah, ai kai ka girma, ai sha'anin suna da wuya, sha'anin ka na da wuya, tare ne ka hakka girma fa. Zama a karantar da su shi yafi nakuda wuya? Ba ta yi nakuda ka taho ba? Wani yafi wuya? To abu an yi nisa, riga an yi nisa, ya zauna a cikin zuciya, ya za ka yi? Kuma ga abubuwan da suke kai ka gano ga daidai kuma kana yi, to ina kamar mahaifiyarka? Alhaji yana da zafi, amma shi ma in ana da zafi sai ka yayyafa ruwa akan mai zafi. Duk abu mai zafi aka yayyafa masa ruwa sanyi yake, ba haka ba ne ba? Dama haka malamai suka ci ciki. Ku masu wa'azi, gaskiya tana da ɗaci, faɗarta kada ga gaskiya da ɗaci kuma kai ka ɗauko ka mai da ita dutse za ka gefa ma mutane, kana ganin to ai gaskiya na faɗa, ai nasiha na yi. A'a, ƙaramin aiki ne. Likita mana likitoci sun fi ku dabara kenan. Likitoci ana ba mara lafiya magani ne don ya samu lafiya. Sai aka ga magani da ɗaci, ga mara lafiya kuma ga zazzaɓi ga raɗaɗi, sai aka ce bar a ɗauke masa nauyin ɗaya. Sai aka ce duk magani mai ɗaci a mai da shi capsule, a sa shi a naɗe shi da leda ko da wani abu, in ya shiga ciki Ba za a ji ɗacin ba, amma zai narke a samu lafiya. Suka ce kuma malamai masu karantarwa ko masu wa'azi, ku mai da abubuwan ya zama capsule. Ba komai za a faɗa ma mutane haka ba, ba za su ɗauka ba. Yana da wuya, ba za su ɗauka ba. Abu ne mai wahala fi sabilillahi. Eh? Eh, to ka ma hana su karɓa kenan, ka toshe hanyar kenan. Mutum ya saba da abu shekara kaza, ka zo ka ce ya daina yanzu yanzu. Za ku fahimci juna? Ba za ku fahimci juna ba. To kuma a ƙyale shi ya ci gaba? To ya za ka yi aiki kenan ya sami kafa? Allah ya kasa, Allah zai jarrabe ka, Allah ya jarrabe ka kenan. Kai dai ka je makarantu, ka je ka ji karatu, ka ga inda gaskiya take. To shi kenan sai me? Sai kai kadai ka je ka shiga aljanna kamar hajiya? Aka ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Da kake yaro ƙarami me take yi? In baka je firamare ba, kokon za ta ɗauka ta baka, ta sa goro baki, takalmi ka ya sake ta ɗauko slippers ta baka, ita tana tafiya haka. Sai ka je, ba ta taba shiga makaranta ba, ta san alifu balle ba. Amma da ita ake firamare, da ita ake sakandare, har kuka zo ka zo ka girma ka zama mutum. Ba gwagwarmaya ta yi ba? Eh, shekara nawa kai firamare? Alhaji yana fita yana gama tafiya zai wa ke shirya ka? Wa zai shirya kai baka koko ka sha? Ka je kana dawowa ga tuwo, ka je kana kaza, in za ka takalmin ka ya tsike, ta ɗauko ta ta baka. Koko nan in guda ɗaya ne shi ta baka sha, ita ta sa goro baki. Haka ba haka ba ne ba? Eh? A to tunda ba daɗi shi kenan. Was yanayin fadar da yake?
Wajen isar da abubuwan nan ne.
To shi kenan, abin da ba ku so shi ku fada sai mu daina. Wasa'atu haqqun, as-sa'a wajen haɗuwa kenan ranar tashin alkiyama. Allahumma, ya Allah madaukakin sarki, laka aslamtu, kai na mika ma wuya, na yadda da hukuncinka da shari'arka da addininka, aslamtu na mika wuya ko? Wa bika amantu, da kai kuma na imani, na gaskata, na mika wuya. Wa alaika tawakkaltu, gare ka kuma kadai tawakkaltu alaika, yahtalifu an alaika tawakkaltu. Usulubin larabawa kace na dogara gare ka, gare ka kadai na dogara, akwai bambanci. Ko da Hausa na dogara gare ka, zaka ce da wane, amma kai kadai na dogara gare ka. In kuma ka zo ka ce da wane, sai ce kai gwaranci ai. Ba haka ba ne ba? Alaika tawakkaltu, gare ka kadai na dogara, kai ne na dogara gare ka akan mulki na, a kasuwanci na, a ilimi na, a dukiyata, a rayuwata, gare ka kadai na dogara. Wa ilaika anabtu, gare ka kuma nake komawa. Wa anibu ila rabbikum, gare ka nake komawa, ina jaddada tuba, ina tasbihi, ina bautata Allah madauki, ina bautata Allah madauki sarki. Wa bika khasamtu, wa bika khasamtu, to ai wa bima ataitani min alhujaj khasamtu, da hujjojin da ka bani nake jayayya da mutane, na nuna musu gaskiya, ba da dabara ta ba, ba da iko na ba, ba da komai na ba. Da abin da ka haskaka min, da haskenka nake ja da mutane. Husuma shine ka faɗa na faɗa, kowa na so ya tabbatar da abin da ke faɗa da hujja. To ina kake samun hujjojinka kai da kake mulki, kana hawa kan mulki, jayayya kake da mutane, da me kake kafa hujja? Ina kake samun hujjojinka? Duk da cewa boko ake yi, siyasar duniya yanzu ba ruwanta da addinin musulunci, amma ai kai musulmi ne, ba lallai ka fito ma mutane ka ce ku yi a'a, sai ka duba a Sakkwato kadai akwai Diya'ut Tawil, Diya'ul Hukam, Diya'ul Siyasat. Waye yi su? Shehu Abdullahi Dan Fodiyo. Diya'ul Hukam, a cikin Diya'ul Hukam yayi bayani in aka samu ri'aya talakawa sun wawashe dukiyar gwamnati, duniyar khilafa, kasa kasa, ya za a yi da su? Diya'ul Siyasat, haske yana baka haske a cikin siyasa yadda zaka tafi da shi. Sai kai ka ɗauka ka ga yadda ya kamata a yi, Sai ka fito da shi da siffar da ba za su san kana fuskantar su ba ne. Duk wanda ya san za ka kawo siyasa islamiyya sai ce a ture ka, sai ya ce za ka kawo matsala. Sai kai ka tabbatar da cewa abin wannan shine gaskiya, amma ya zan yi? To dabara ka duk sai ta zo a nan, ya zan na magance abina? Ko kai da iyalanka ne a gida, in ba da shari'a kake yi ba, in ba da muhasama ba, yadda za ba a taba zama mutum biyu aka samu fahimtar juna har abada ba. Da kai da matarka wata rana ana sabawa, ko saɓani ɗin nan, ko kai ke da gaskiya ko ita ke da gaskiya, ba haka ba ne ba? Ko kai ke da gaskiya ko ita ke da gaskiya. In dai kai ke da gaskiya aka ya tabbata, shi ta zo ta yi mai eh ta yi mai tana tsaye, tana tsaye, ya take yi? Ta durkasa, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, na yi laifi. Ran da matsalan kuma ta tabbata kai ke da kuskure fa, sai a yi dariya, sai a yi dariya.
Sai a mata bayani.
Eh?
Sai a mata bayani.
Sai a yi me? Saboda me? Saboda me? To ba ya adalci ba kenan.
Ita ta waya ta turo.
Ba ya adalci ba kenan. Kuma sai ka yi adalci ka zauna lafiya. Abinda ake son ka sani shine rayuwar nan da kake gani fa, Allah ne ya halicce ta, ba kai ba fa. Duk abin da Allah ya ga dama ya hore maka shi ka sarrafa shi yadda ka ga dama. Duk abin da Allah bai hore maka shi ba, wallahi zaka sha wahala ka ce zaka sarrafa shi. Tun daga matarka har 'ya'yanka har mutanen unguwanku. Misali, Allah ya hore mana ka kama saniya, a kama rakumi, a kusa da shi, a cire shi, a ɗauke shi, a tace shi, a ce tafiya tafiya. Rakumi ai ka gan shi kaman gida ko? Maciji ɗan kankani hakan ya shigo nan yanzu ya zai? Sauro guda ɗaya da Allah bai hore maka ba, a cikin dare sai ya hana ka bacci har gari ya waye, ya mai da kai mahaukaci, ka daki fuskarka, ka daki ko ina, ka daki bango ka ji ciwo, ka daki hanci ka har gari ya waye. Gashi ɗan kankani, saboda Allah bai hore maka ba. Ba haka ba ne ba? To haka matarka, sai in Allah ya hore maka ita zaka ji daɗin ta fa. In Allah bai hore maka ba, wallahi kowane ne kai baka isa ba. To ba haka ba ne ba? Wannan ma ɓangaren ba daɗi, to mu tsallaka shi kenan a tafi.
An sami mai jin wa'azi sai
An tuba ko ba tuba ba? An canza, an samu canji. A akwai wanda su an san su ne ai su san su. Wallahi tallahi rayuwar kenan. Adalci. In ita ta yi kuskure za ta roki gafara, in kai kuskure fa. Manzo Allah yake da matarsa. Ya ake yi? Ya ce ke Aisha, ina sanin kin sha yaji, ko suna na ba kya son ya fita bakinki. Muna lafiya mu tafi ki tafa wa rabbi Muhammad. In kika sha yaji, wa rabbil Ka'aba. Ina Muhammad yake? Suna na ma ba kya fita bakinki. Eh? Ba za ku fahimci mahallu shahid ba a cikin nan. Akwai mahallin shahid kuma ake ina sani in kin sha yaji ko in kin fushi. In ba ki fushi muna walwala da kin walwala ki wa rabbi Muhammadin. Amma in ka sha yaji, wa rabbil Ka'aba. Sunana ma ba kya zai fito bakin ki. Ina ma na wannan maganar? An san abin da take ko ba sani ba. Amma tunda an san ranta ya ɓaci, an kama ta da shi. Ka'aba ya fi Muhammadu ne. Eh? Aka ga yadda ake in ta yi laifi za ta ce a yi haƙuri, alaba da haƙuri a yafe ni. In kuma ka yi laifi kuma ka nuna girman kai, ka sha kunu, ka yi tsawa. Tsakanin kai da ita kuma ka ce walin rijali alaihinna daraja, daraja ɗaya ke tsakanin alqiwama, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Daraja ɗaya ce, sai kai game da shi daraja 100.
Kai da ita ke rawa cikin gidan, ita ce rabin rayuwa, kai ma rabin rayuwa. Mutum ya faɗi ya mutu, ita za ta yi kuka har gari ya waye, ta sanar da mutane, ta gyara abin da za ta gyara. Kuma ita ce bata isa ba a gidan a wajenka. Don Allah, Allah zai barka ji daɗin rayuwa? Ko ba su gyara muke so ba yanzu? Za mu fara? Eh? Waɗanda suka wuce ɗin mun fara kwatantawa, faɗar gaskiya da amana da mai an fara ana kamantawa? To tun da ba daɗi sai a yi tafiya kenan. Wa ilaika hakamtu, wa ilaika hakamtu. Ma ma'ana zuwa gare ka hakamtu? Ina ma'ana wa ilaika hakamtu? Eh? A'a, yadda da hukuncin da Allah ya zartar, dukkan mu mun yadda ai, amma muna aiki da shi? Eh? In saɓani ya faru tsakanin kai da ita a gida, ilaika hakamtu kake yi ko ila nafsika hakamta? Da me ake warwarewa? Da shari'ar Allah? Da hukuncin Allah? Hukuncin Allah ya ce kaza kaza kaza, komai dalla dalla, kowa da abin nan ɗin shi. Lokacin da ita ta yi laifi, kai ne ke gaba, ita za ta ce wa ilaika hakamtu ya Allah. Allah ka ce na mishi biyayya, na mishi biyayya, na ba shi haƙuri. Ba ta samu ilaika hakamtu ba? Ta samu ko ba ta samu ba? To kai kuma ran da abin ya bayyana, kai ne baka da, kai ke da laifin fa, kai ne baka da, kai ne ke da laifin kuskuren fa. Ilai kana da ilaika hakamtu ko ila hawaka hakamtu? Eh? Yaya aka yi shiru? Kaga jami'ar durusul Arabiya ko? Faghfir li, ka gafarta min, ma qaddamtu, abin da na gabatar, wa ma akhartu, da abin da zai zo daga baya, wa asrartu wa a'lantu, da abin da na yi a ɓoye da abin da na yi a bayyane. Anta ilahi, kai ne abin bauta, kai ne ke bautatawa. Anta ilahi wal ilahu huwal ma'budu bil haqq. Kai kadai nake bautatawa. La ilaha illa anta, ai la ma'buda haqqun illa anta. Abinda manzo Allah ke buɗe gari gashi gari da shi kenan. Ka tashi kai haka gani, Allah zai samu albarka a ciki. Amma ya zamana abin da kake faɗa din ana aikatawa ne. Sai mun fara fa a kanmu. Gyara na farawa ne a ina? A kanmu ko? Eh, duk sa'an da aka ɗauko laifi sha ya fama shugabanni, ai shugabanni ne, kai ma shugaba ne a gidanka. Matarka da 'ya'yanka da me kake musu hukunci? Da son zuciyarka kake yi. Amma ka tilasta ta ita ta yi hukunci da shari'ar Allah, kuma ta bi maganarka ta yi. Kai ka ki wannan maganar ka yi da son zuciyarka, kai da ita wa ci riba? Eh? Ita ta ci riba. Rauni ya yi mata amfani a nan, kai kuma ƙarfi ya cutar da shi ko? To, azana Allahu min zalik. Qala wa haddathani an Malik an Abdullah bin Jabir bin Atik annahu qala ja'ana Abdullah bin Umar fi bani Muawiya wa hiya qaryatun min qura al-ansar. Yace Abdullah dan Umar ya zo mana wannan ƙauyen. Faqala sai ce hal tadruna aina salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi masjidikum hadha? Ko kun san inda manzo Allah ya salla a cikin wannan masallacin naku? To da ba su wajen, duk da cewa masallacin su ne, amma ba su wajen, ba su gani ba, ya za su yi sani? Fa qultu lahu na'am, sai muka ce eh. Wa ashartu lahu ila nahiyatin minhu fa qala li. To suna nan sun sani inda manzo Allah ya, sai muka ce eh mun san inda manzo Allah ya salla, sai muka nuna mishi wajen. Wa ashartu lahu ila nahiyatin minhu, sai muka ce kaga can manzo Allah ya salla. Fa qala li, sai manzo Allah ce hal tadri ma thalathu allati da abihinna fihi? Kun san abu uku da manzo Allah ya roka a inda ya je sallah ɗin nan a masallacin ku? Qultu na'am, muka ce eh mun sani.
Fa qala fa akhbirni bihinna, to ka faɗa mini su wayannan abubuwa guda uku da manzo Allah ya roki Allah a masallacin ku, faɗa mini su. Fa qultu, sai na ce manzo Allah ya roki Allah guda abu uku, Allah ya bashi biyu, ya ce ɗaya ba zan bayar ba. Akwai wanda ya isa ya ce don me? Za a ce don me? Qultu da'a bi Allah yuzhira alaihim aduwwan min ghairihim. Yace farko manzo Allah ya roki Allah kada Allah ya dora musu makiya abokan gaba ba cikin su ba, mana kafirai waɗansu daban su zo su ci su yaki su gaggama da su baki ɗaya. Allah ya karɓi wannan addu'an. Wala yuhlikahum bis-sinin. Manzo Allah ya roki Allah, Allah kada ka halakar da al'ummata da qahat, fari da yunwa da talau da wahalhalu baki ɗayansu, a rasa ba wanda zai ba da sadaka, ba wanda zai taimaka, ba wanda zai ba da abinci, ba wanda zai taimaka, ba wanda zai ba da bashi da rance, ba wanda an shiga wani hali, duk wanda zai baka rance ban kaje gudun ka yake, shi ma bashi da shi, shi ma yana faman nashi ne. Yace manzo Allah ya roki Allah kada Allah ya dora ma al'ummarsa baki ɗaya su talauce, kowa ya zama gashi an yi fari, ba abinci, ba komai, ba ruwa, ba komai, kowa ya shiga cikin wahala. Fa'atanihuma, ya ce manzo Allah ce sai Allah ya bani waɗannan guda biyu, kada Allah ya ɗora min abokan gaba daga kafirai su su yi mana kisan kare dangi, kuma kada Allah ya sa al'ummata ta kwana cikin yunwa da fari da kamfa da talauci da menene da menene baki ɗaya a rasa wanda zai motsi. Allah ya bani waɗannan duka, Allah ba zai min waɗannan ba. To wanne Allah manzo Allah ya roka? Wada'a bi Allah ya ja'ala ba'asahum bainahum famuni'aha. Ya Allah ina roƙonka kada ka sa fitinan su tsakanin su, fitina tsakanin su. Allah ya ce ba za a baka wannan ba. Fa qala sai Abdullahi dan Umar ya ce sadaqta. Qala Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Umar da aka faɗa mishi wannan me yayi istinbati? Allah manzo Allah ya roki Allah madaukakin sarki kada ya sallar, kada ya dora musu makiyan gaba kafirai su zo su halaka su baki ɗaya. Allah ya ce na baka. Ya Allah na rokan ma al'ummata kada a jarrabe su da kamfa da talauci da komai, ba abinci ba. Allah ya ce an baka. To ya Allah ina rokonka Allah ka ba su lafiya da zama lafiya, kada su samu fitina tsakaninsu. Allah ya ce ba zan baka wannan ba. To me Abdullahi dan Umar ya fada game da wannan? Fa qala Abdullahi bin Umar falan yazal al haraj ila yawm al qiyamah. Yace akan haka ba za a rasa al haraj wal maraj, al haraj kashi kashi da zubar da jini, ya ce har ana da kasa sai an samu wannan. Sai dai mutum yayi ta addu'a yana roƙon Allah, Allah ya kiyaye ko? Eh, kai ƙoƙari kana ta roƙon Allah har Allah ya zo ya kawo sakin al'amurra. قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أنه كان يقول، يتي زيد بن أسلم يتي ما من داع يدعو. Wannan hadisin shine tun shekaran tun yaushe ko jiya ko wancan sati, ce duk wani mai addu'a in ya roki Allah illa kana baina ihda thalathin, duk sa'an da ka roki Allah kana tsakanin ɗayan abu uku, imma an yustajaba lahu, ko a karɓi addu'anka a baka abin da kake so, wa imma an yudakhara lahu, ko a karɓi addu'anka a ajiye maka ranar tashin alkiyama akwai matsala zaka hadu da ita, wannan addu'an sai a ajiye ita za ta kare maka wannan matsalar da zaka hadu da ita. Wa imma an yukaffara anhu min sayyi'atihi, ko kuwa kai kana son ka samu kuɗi ko mulki, akwai laifuffuka sun yawa, duk inda aka yi ba za ka tsira ba, to sai Allah ya ɗauki wannan addu'a ya karɓa, sai ya ɗauki abin da kake so ɗin ba zai baka ba, sai ya kankare ma zunubanka, ko kuwa ya ajiye ma, ya yi ma ajiya. Ranar lahira akwai matsala da za ka hadu da ita, Allah ya kiyaye, Allah ya sani, to sai ya ɗauki wannan addu'a ya kare maka wancan matsala da fitina ɗin. Akwai gatan da ya fi haka? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت.
وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف